اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. يا همة الشيخ اهدري لنا في هذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu, ya nuna mana wannan shekara mai albarka, domin dawowa da ci gaba da wannan karatu na littafi mai albarka a daidai wannan zawiya mai albarka. Wannan littafi na Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alƙadi Iyad bin Musa Al-Yahsubi, wanda wannan littafi ne a duniyar musulunci take ji da shi kuma take alfahari da shi, kuma littafi ne da dukkanin wato al'umman musulmai ɗin suka yi riƙo da shi, suka yi tamassuki da shi a faɗin duniya, wanda littafin ya samu ƙabuli a wajen malamai kamar yadda suke ambatawa, sama da dukkanin sauran littattafai da talifai da aka yi. Irin ƙabulin da ya samu ya shafe su baki ɗaya, wanda wasu suna cewa a littattafai in ka cire Alƙur'ani, sukan ce za ka sa Sahihul Bukhari da Muslim a wajen inganci da samun ƙabuli a duniya. To malamai suke cewa to bayan wannan to babu littafin da ya kai Ashifa. Bari dai wasu suna gabatar da Ashifa akan dukkanin waɗannan sauran littattafai na hadisi, musamman Sahihul Bukhari da Muslim. Sabida menene? Sabida abin da Ashifa ta tattaro na daga dukkanin wani janibi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bayyanar da girman manzon Allah, da ƙimar shugaba sallallahu alaihi wasallam, da yadda za a ji nauyinsa, da bayyanar da dukkanin shama'il nasa da komai da komai nasa. Ba abin da mai Ashifa bai tattaro ya zuba a cikin wannan littafi mai albarka ba. Don haka wannan littafi ne wanda alhamdulillah musamman mu nan ƙasashenmu na Hausa muka gada daga iyayenmu, wanda duk tarin iliminka da duk tarin abin da ka tara wanda kake tunani ka ɗosa na haske, matuƙar baka ɗosani irin abin da mai Ashifa ya zuba a cikin Ashifa ba, to kamar ka tara wato abin da ba zai amfane ka ba duniya da lahira ne. Dalilin da ya sa za mu gani a yau za ka ga mutum ya tara ilimi, yana tafsirin Alƙur'ani, wataƙila muhaddisi ne, ana ce mai muhaddisi, ana kaza, ana kaza, amma ya wa iyayen manzon Allah wani gani gani, rashin karanta Ashifa ne. Ko kuma yana jin cewa Annabi sallam ai mutum ne kala kowa. Wannan rashin samun zauki da abin da yake cikin Ashifa, inda tun farko an karanta mai Ashifa, ya san Ashifa, ya riski abin da aka zuba a cikin Ashifa, to babu wanda zai riski abin da aka zuba a Ashifa ya ga Annabi wani haka haka sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafi littafi ne, wato littafi ne mai girma ƙwarai kuwa, wanda Alƙali Iyad ya yi littattafai da talifai da dama. Suna tambayarsa suna cewa, mun ganka, me isa mun ganka kana son Ashifa sosai da yawa, mun ganka kana son Ashifa? Abinda suke cewa, yayi wani baiti yayin da ya ga mutane sun ga yana ta son Ashifa, yana son Ashifa a cikin talifansa, wanda a zamaninsa ba a yi malami ba shi da sa'a a cikin malamai gabaki ɗaya a kowane fanni. Ya yi sharhin Muslim, Ya yi shuru da yawa, kuma malami ne muhaddisi mutafanni. Amma ba littafin da yake so sama da Ashafa, kuma babu littafin da ya bayyana shi sama da Ashafa. Bayan suna zargin sa akan cewa me isa yake son Ashafa, sai yake faɗi: faqalu araka tuhibbu shifa wa tukhbiru fihi anil Mustafa, fa qultu la'anni alilul fuadi fa kullu alilun yuhibbu shifa. Ya ce musu, dan me bazan so Ashafa ba? Suna tambaya ta suna cewa mun ganka ya kai alƙali, mun ganka kana son ashifan nan, kuma a cikin ashifan nan ba wani abu da kake ambata sai abubuwan da kake bayar da labari a cikin wato sha'anin zaɓaɓɓen Allah Annabi Muhammad Rasulullah. Sai alƙali iya mai musu da amsa, yake cewa dan me ba zan so Ashafa ba? Ni ai mara lafiya ne, wanda babu wani mara lafiya, ni mara lafiyar zuciya ta ce, zuciya tana da rauni, zuciyata ba ta da lafiya. Domin samun lafiyar zuciya shine zuciya ta samu manzon Allah. Samun lafiyar zuciya shine zuciya ta kuɓuta daga dukkanin wani rage daraja da kima da wani hange-hange haka haka a cikin janibin manzon Allah. To samun lafiyar zuciya mutum ya samu Annabi Muhammadu, zuciyar ta cike da manzon Allah. Sai ya ce to ta yaya ba zan so Ashafa ba, saboda ni mai rashin lafiyar zuciya ne. Wa kullu alilun yuhibbu shifa, kowane mara lafiya kuma yana neman magani, to warka ta ni yau Ashifa ce. Dan haka wannan kenan, wanda malamai da yawa sun yi bayani akan ta, akan Ashifa da irin yadda ta yaɗa duniya, kuma duniya ta samu kabuli a cikinta. Wanda da akwai al-Imamul Kattani yake cewa shi Ashifa, yana cewa shi Ashifa wani kitabi ne azimun naf'i kathirul fa'ida lam yu'allif mislahu fil islam. Inda al'allama Haji Khalifa yake cewa a cikin littafinsa, yake cewa Ashifa wani littafi ne da aka yi shi Tijaniya da take wannan jami'a, Jami'atul Islamiyya bin Niger Sai. Muna fata Allah ya riskar da mu da dukkanin abin da za mu ambata a daidai wannan lokaci, ya riskar da mu a sirrin Ashifa, kuma ya tsarkake mana zuciyarmu, ya wanke mana zuciyarmu, ya ba mu cikakkiyar lafiya ta ruhi da ta zuciya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga, a taƙaice mun saba karatun cikin Ramadan, wanda batu a cikin Ramadan kaga abubuwa, maganganu da kuɗubobi duk sun gabata, mun ji su da yawa, ba za mu ɓata lokaci kuma mu tsawaita a cikin wannan ba. Shi wata Ramadana wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya sanya wata babbar ibada a ciki, wanda wannan ibada ba wannan al'umma ce kaɗai suka fara ba, kamar yadda nassin Ƙur'ani ya nassanta cewa wannan ibada ta azumi Allah ya sanya wa mutanen da suka gabace ku kafin ku. Ku kuma an riskar da ku ita ne domin kasance cikakkun masu tsoron Allah, domin me? Kun zo a cikin al'ummar shugaban masu tsoron Allah Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ana son abubuwa masu yawa a ciki, mutum ya yawaita aikin alkhairi, mutum ya yawaita ibada, mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani, mutum ya yawaita wato sada zumunci, kuma kakka raina abin da Allah ya hore maka, ka ce kai baka da shi, ko kai ɗalibi ne, ko kai ɗan makaranta ne. Wannan dabinan guda ka sai na 10 guda, watakila na dala 10 ka siya guda watakila biyar ko bakwai, in ka ci biyu ka ba da wannan guda huɗun, to wannan shine rabon naka, shine arzikin naka, kuma shi Allah zai duba. La'allallah albarkacinsa ne ma Allah zai yaye maka dukkanin matsalolinka kuma ya maka rahama. Muna fata Allah ya mana fatahi, ya riskar da mu, ya ba mu ikon aikin alkhairi da raya dararensa baki ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mun tsaya mun kwana cikin ismi na farko, babi na biyu, fasali na nawa?
Fasali na 25.
Na 25. Insha Allah nan za mu tashi. An ga wajen? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل 25.
Fasali na 25 a cikin wannan babi na biyu, kismi na farko.
حديث الحسن عن ابن أبي هالة في جمع الشمائل.
To wannan fasali ne da zai maka bayani, fasali ne daga wato Hindu ɗan Abi Hala, ɗan Sayyida Khadijatul Kubra, Allah ya ƙara mata yadda. Wato wanda zai ambata maka irin tadodi da ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanin abin da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallam, na daga sifarsa, na daga ma'amalarsa da sahabbansa, na daga shigarsa cikin gida, na daga fitarsa waje da haɗuwarsa da mutane, na daga yadda duk yake tasarrufat nasa. To a wannan fasali to za aka tattare maka aka zuba maka wannan. To hadisi ne wanda ya zo daga Hindu ibn Abi Halata.
قد آتيناك أكرمك الله من ذكر الأخلاق الحميدة.
Qad atainaka, haƙiƙa Allah ya girmama ka, Allah ya karrama ka. Shi wa yake da wa yake magana da shi wancan a karatun farko lokacin da yake bayanin cewa nemarsa aka yi da ya rubuta a shifa, sabida ya yi bayani a cikin wato sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam da girman manzan Allah sallallahu da hukuncin dukkanin wanda ya saki harshe a cikin manzan Allah. A farkon littafi yake cewa ka bani aiki wanda ba zan iya ba, to amma bayan mun nemi taimakon Allah, Allah ya yi mana ilhama da cewa lallai aikin ya wajaba mu yi da ni. To in dai ka ji ya ce kad atainaka aka ga maka Allah, to da shi wancan yana magana lamirin yana koma shi ainihin wanda ya roƙe shi da ya rubuta shi fa. To haƙiƙa mun zo maka ya kai ɗan uwa, Allah ya girmama ka.
من ذكر الأخلاق الحميدة.
Na daga ambatin tadodi waɗanda suke abin godiya abin yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam.
والفضائل المجيدة.
Da kuma fifice-fifice waɗanda suke masu girma.
وخصال الكمال العديدة.
Kuma da tadodi na cika waɗanda suke masu yawa.
وأريناك صحتها له صلى الله عليه وسلم.
Kuma waɗannan wato zikir akhlaqil hamida da zikiru fada'ilul majida da zikiru khisalul kamali al'adida da muka kawo maka nan shugaba sallallahu alaihi wasallam, mun nuna maka da mafi ingantuwar hujjoji wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za mu kawo maka sai mun kawo maka hadisi wanda ya fi kowane inganci, hadisin da babu wata magana a cikin mai magana mai magana a cikin wannan hadisin, haka muke kawo maka shi.
وجعلنا من الآثار ما فيه مقنع.
Kuma muka sanya maka wajalabna, muka wato naƙalna kenan, muka cirayanto maka, muka jawo maka, muka koro maka, muka sanya maka minal asari na daga abin da ya tabbata na daga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zantukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya shafi hadisan zantukan sahabbai. Ma fihi maqna'un, abin da akwai isa matuƙa a cikinsa da nutsuwar zuciya a cikinsa. Duk abin da muka kawo maka, in dai zuciyarka wankakkiya ce, Allah ka nufa, kuma gaskiya kake so, hujja kake so, to in dai muka kawo maka abu, to an ƙare maganar hujja. In dai hujja kake so, dole ka ansa. To mun kawo maka abin da zuciya take nutsuwa da ita na daga hadisai ingantattu.
والأمر أوسع.
Lamarin bari ya fa haka faɗi.
فمجال هذا الباب في حقه صلى الله عليه وسلم ممتد.
To kaga fage da fili na bayani a cikin wannan babin da muke so mu yi maka magana a cikin haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam, mumtaddun, shimfiɗaɗɗe ne, miƙaƙƙe ne.
ينقطع دون نفاده الأدلاء.
Da yake yankewa koma bayan Ƙarewar wato al'adilla mai tumbulai a cikin rijiya da guga. Wannan kamar wata rijiya ce muka kawo maka, ko wani tafki ne muka kawo maka, wanda duk tumbulan mai tumbule da iban mai iba in ya zo ya kamfata a ciki, to za a gajiyar da shi ne, zai ƙare ibarsa, amma wannan kogin ko wannan rijiyar da ya yi iba, yake iba da wannan gugar, ba ta san ya ɗibi komai ba. To haka wannan, saboda girman wannan babin, haka babin yake saboda faɗinsa.
وبحر علم خصائصه زاخر.
Kuma kaga kogin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zahirun, kogi ne wanda yake cikakke kuma mai faɗi tare da zurfi.
لا تكدره الدلاء.
To kaga tumbulan mai tumbule da guga baya gurɓata shi, saboda yawansa. Kaga ai malaman fiqh, kaga a ɓangaren malaman fiqh su ma ai da akwai adadin ruwan da in ya kai najasa ba ta ɓata shi dan abu ya shiga ciki ko kaza kaza ba. To kogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iban mai iba da nitsan mai nutso da shan mai sha da ɓarnan mai ɓarna, ba abin da zai ƙaru wannan kogin kuma ba abin da zai rage shi saboda faɗinsa. Za ka yi ka gama, ka zo wasu su yi su gama, har duniya ta tashi sai ranar alkiyama za ka gane hakikanin kawai abu sallallahu alaihi wasallam.
ولكننا أتينا فيه بالمعروف مما أكثره في الصحيح والمشهور من المصنفات.
Sai dai cewa mu ataina fihi min al-ma'rufi, mun zo a cikin wannan babun yanzu da za mu ambata maka daga abin da yafi shuhura, abin da yafi kasancewa sananne a wajen mutane, yafi karɓuwa kenan, mimma aksaru fi sahihi, na daga abin da ya kasance mafi yawancin da abin da za mu gaya maka a wannan babun to ingantacce ne, yana cikin sahihan hadisai wanda malamai suka ittifaki a cikin ingancinsu. Wal mashhuri, kuma yana cikin mashhuran hadisai wanda malamai suka tafi akan cewa wannan hadisin mashhuri ne, la gubar fi min al musannafat, na daga cikin littattafan da aka wallafa a wannan janibin.
واقتصرنا في ذلك بكل من كل.
Waqtasarna min zalika, kuma muka taƙaita min zalika na daga wancanan ka wannan babi, bi kullin, daga wato kaɗan, min kullin, da kuma mai yawa. Eh, annabi shine mai yawa, to mu kuma duk abin da za mu faɗa a janibinsa to kaɗan ne. To mun taƙaita a cikin bayanin duniya da lahira annabi Muhammadu, da irin maganin mu wadda take kaɗan ce, da rubutun mu wanda yake ɗan kaɗan ne, da ilimin mu wanda kaɗan ne.
وغيظ من فيض.
Kuma da abin da yake wato mara mai tawaya, ghaidin kaɗan shine mai tawaya, min faidin, na daga kuma abin da yake mai yawa, azziya wanda kulli yake da duwa yake hauhawa, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk abin da za mu faɗa a cikin annabi ba mu faɗa haƙƙinsa ba, mun tauye haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Domin shi menene? Shi wani kogi ne wanda yake hauhawa, wanda yake hauhawa, wanda yake bunƙasa duk sakan duk minti. Ta kowane janibi ka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in yi maka kyauta, gobe in ka koma ko sakan ɗaya da za ta zo gaba in ya ƙara maka kyauta, cewa za ka yi kyautar da ya maka tafi kyautar baya. In ka gan shi yanzu, ka rufe idonka kana buɗewa, cewa za ka yi ganinsa da kai yanzu ya fi ganin da kai na ɗazu kyau. Duk sakan duk haka darajarsa da muƙaminsa da martabarsa, duk sakan duk minti ƙara hauhawa yake, tarakinsa ƙara ƙaruwa yake, ba wanda Allah ya wannan in ba annabi Muhammad Rasulullahi ba.
ورأينا أن نختم هذه الفصول بذكر حديث الحسن عن ابن أبي هالة.
Sai muka gani da kyautatuwar cewa mu cika wannan fasalin bi zikir hadisil hasani an ibn abi halata, da ambatan hadisin da zai maka bayani na wato kyawun manzan Allah, ko da ambatan hadisin sayyidina Hasan daga ibn abi hala.
من شمائله وأوصافه كثيرا.
Shi Na daga wato tadodinsa shi sallallahu alaihi wasallam da sufofinsa masu yawa.
وإدماجه جملة كافية.
Kuma da shigar da shi ko haɗar da shi jumlatan kafiyatan, a wato matattara wadda take mafi isa matuƙa a cikin wannan.
من سيره وفضائله.
Na daga ba da tarihinsa da fiye da falalarsa sallallahu alaihi wasallam, ɗaukakarsa.
ونسله بتنبيه.
Kuma za muka sadar da shi da wani ɗan faɗakarwa, wani ɗan bayani latifin wanda yake mai taushi.
على غريبه ومشكله.
A bisa kalmomi da suke baƙi, wa mushkilihi, da kalmomin da kuma suke rikitarwa, duk abin da yake zai rikitar da kai a cikin wannan babu. To bayan mun kai ƙarshen sa, mun yi maka wani ɗan tambayi yadda zaka zamanto ala basiratin a cikin waɗannan, kuma ka kiyaye su, ka fahimce su.
حدثنا القاضي أبو علي الحسين بن محمد الحافظ رضي الله عنه.
Alƙadi Abu Ali al-Husayn bin Muhammad al-Hafiz ya yi mana hadisi.
بقراءتي عليه.
Wannan karatun, wannan hadisin karanta shi ne a wajensa.
سنة 508.
To shekara ta wato samanin wa khamsa mi'a, shekara ta 580.
قال حدثنا الإمام أبو القاسم.
Ya ce, Al'imamu Abul Qasim ya mana hadisi.
عبد الله بن طاهر التميمي.
Shine Abdullahi bin Dahir bin Tamimi.
فيما قرأت عليه.
Cikin abin da na karanta a wajensa.
أخبركم الفقيه الأديب أبو بكر محمد بن عبد الله بن الحسن النيسابوري.
Al-Faqihul Adib Abubakar Muhammad bin Abdullahi bin Al-Hasan Naisaburi ya ba mu labari.
والشيخ الفقيه أبو عبد الله.
Ya zantar da su. Sannan kuma da Ashekul Faqih Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Al-Hasan Al-Muhammadi.
والقاضي أبو علي الحسن بن علي بن جعفر.
Hakanan da Alƙadi Aliyu, Alƙadi Abu Aliyu Al-Hasan bin Aliyu bin Ja'farin Al-Wakhshiyu.
قالوا حدثنا أبو القاسم علي بن أحمد بن محمد بن الحسن الخزاعي.
Dukkaninsu suka ce, Abul Qasimi Aliyu bin Ahmad bin Muhammad bin Al-Hasan Al-Khuzai yayi mana hadisi.
أخبرنا أبو سعيد.
Abu Sa'idin Al-Haythamu bin Kulayb Shashi yayi mana hadisi.
أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الحافظ.
Al-Hafiz Abu Isa Tirmidhi, Muhammad bin Isa bin Saurata Al-Hafiz, mahaddacin hadisi 100,000 ya mana hadisi.
قال حدثنا سفيان بن وكيع.
Ya ce, Malaminsa Sufyan bin Waki'in yayi mana hadisi.
حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن الإجلي.
Jumai'u bin Umar ibn Abdurrahman al-Ijli yayi mana hadisi.
من كتابه. قال
Daga littafin, daga rubutunsa, kala ya ce, ko imla'an min kitabihi.
حدثني رجل من بني تميم.
Wani mutum daga cikin Bani Tamimin ya ba mu yayi mana hadisi.
من ولد أبي هالة زوج خديجة أم المؤمنين رضي الله عنها.
To wani mutum daga cikin Bani Tamimin, min walad Abi Hala, daga cikin ƴaƴan Abu Hala, zauji Khadijata ummul mu'minin radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, mijin na Khadija kafin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ɗansa shi ya ba mu wannan labarin.
يكنى أبا عبد الله.
Wanda ake mai kinaya da Abu Abdullahi.
نعم، عن ابن
An ibn li Abi Halata.
عن ابن لأبي هالة.
Daga ɗan ɗan Abi Hala.
عن الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Daga jikan shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu.
قال سألت خالي عند ابن أبي هالة.
Yace, Na tambayi baffa na shine Hindu bin Abi Hala.
قال القاضي أبو علي رضي الله عنه.
Alqadi Abu Aliyin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce,
وقرأت على الشيخ أبي طاهر أحمد بن الحسن بن أحمد بن خزادد.
To yayi tahwilil isnadi kenan. Sai yake cewa qala alqadi Abu Aliyin, da ya kai wancan isnadin, to da akwai wani isnadi kuma kwatankwacin wancan wanda ya karɓa daga alqadi Abu Aliyin kenan. Rahimahullahu, wa qara'atu ala Shaykh Abi Tahir Ahmad bin al-Hasan bin Ahmad bin Khuzadada Al-Kharji Al-Baqillani.
قال وأجاز لنا الشيخ الأجل أبو الفضل أحمد بن الحسن بن خيرون.
Yace Sheikhul Ajal Abul Fadl Ahmad bin Hassan bin Khairuna yayi mana ijaza.
قال حدثنا أبو علي الحسن بن أحمد بن إبراهيم بن الحسن بن محمد بن شاذان.
Yace Cutan ƙala su biyun suka ce haddasana Abu Ali Al-Hasan bin Ahmad bin Ibrahim bin Al-Hasan bin Muhammad bin Shazana bin Harb bin Mihran Al-Farisi yayi mana hadisi.
قراءة عليه.
Qira'atan alaihi, karanta hadisin ne a wajensa, au qira'atan minni alaihi.
فأقر به.
Kuma ya tabbatar da cewa lallai na karanta wannan hadisin a wajensa.
قال أخبرنا أبو محمد بن أخبرنا محمد الحسن بن محمد بن يحيى بن الحسن الجعفري.
Yace أخبرنا أبو محمد الحسن بن محمد بن يحيى بن الحسن بن جعفر بن عبد الله بن الحسين بن علي بن الحسن بن علي
بن أبي طالب.
Kaga isnadin dan cikin gida ne wannan. Ke yasa malamai suke cewa wannan isnadin kadai in dai kana da wata buƙata, kana da wata damuwa, kana da wasu abubuwa da suka shige maka duhu, kana buƙatar fatahi, kana buƙatar tsari, to in ka ɗauki wannan isnadin ka rubuta shi ka sha, ko ka rubuta ƙafa ɗaya, ko ka rubuta ƙafa uku, ko ka rubuta ƙafa bakwai, to duk dan abin da kai Allah zai tsare maka shi. Domin duk cikin Ashifa babu isnadi dogo sama da wannan. Sabida me? Sabida abin da ya zuba a cikin babu. Wannan gabaki ɗaya babin an tankaɗe maka, an rairaye maka shiga da ficen manzon Allah da duk abin da yake gabatarwa, an zuba maka shi a cikin nan. To hadisin wannan suke cewa in dai kana da matsala yanzu, in yaro yana kuka, kukan daren nan, yawan kuka, to ku rubuta isnadin nan ku yi mai laya kula ku saka alamai, daga rana an gama. Ko kasuwa ce ta kulle, kasuwa ta kulle ɗin ba wani abu, to ka rubuta wannan isnadin ka tawassuli da manzon Allah ka sa a shagon. Daga ranar zaka gane nan hanyar mutane ce, ashe ba kai fa mai farin jini ne. Wallahi malam, wannan isnadin haka yanzu ba karatu kake ba, jaraba tana baka wahala, eh? Ko karatu hadda shirbi yana baka wahala, to wallahi ga isnadin nan, kai tawassuli da Annabi Muhammadu ka rubuta ka sha, wallahi an gama, an gama. In dai ka karanta sai wani labari ba wannan bare, sai dai aikin ne akwai wahala. Allah ya saka wa Annabi da alheri. To wannan isnadi na ɗan cikin gida ne. Muje.
المعروف بن أخي طاهر العلوي.
Wanda aka fi sani da wato Ibn Akhi Dahiri Al-Alawi.
قال حدثنا إسماعيل بن محمد بن إسحاق بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين.
Yace To wato Isma'il bin Muhammad bin Ishaq bin Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib yayi mana hadisi.
قال حدثني علي بن جعفر بن محمد بن علي بن الحسين.
Yace To ka gani, Aliyu bin Ja'far bin Muhammad bin Ali bin Al-Husayn yayi mana hadisi. Nan duk jikokin Annabi ne ba.
أنا أخي موسى بن جعفر.
Daga ɗan uwansa Musa bin Ja'far.
عن جعفر بن محمد عن أبي محمد بن علي عن علي بن الحسين قال
To daga wato Ja'faru, daga Ja'faru ko? Daga Ja'faru bin Muhammad, shine Ja'faru ne Sadiq, Ja'faru Sadiq bin Muhammad dan Muhammad, an abihi, daga mahaifinsa Muhammad bin Baqir. An abi, shi kuma daga mahaifinsa Muhammad bin Ali, an Aliyin bin al-Husaini, daga Ali dan Husain.
قال قال الحسن بن علي.
Yace Al-Hasan bin Ali yace
واللفظ لهذا السند.
Wannan lafazin da za mu muka ambata maka na wannan sanadin hadisin, lafazin sanadin wannan hadisin na lafazin hadisin na wannan sanadin ne.
سألت خالي هند بن أبي هالة.
Na tambayi baffana, shine wato Hindu bin Abi Hala.
عن حلية رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na daka wato tsantsar Kyawun annabi da adan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa kana wasafan.
Shi Hindu bin Abi Hala ya kasance in dai sufanta maka abu ne da ya taba gani, to ba magana, an kai makura. In dai ya gan shi, to zai sufanta maka, zai yi ƙoƙari. Duk da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ra'ahu badiyatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan habbahu. Yaqulu na'itu lam ara mislahu qablahu wala ba'dahu qablahu. Wa in dai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam badiyatin bara'uwa, kana shan kwana sai ga manzon Allah, wallahi sai ka ji ka imo ce ka dubun zumi, tunaninka ya gushe saboda tsantsan kwarjininsa. Wa man khalaqahu ma'rifatan habbahu, kai magana da manzon Allah ko kai cako kai mu'amala da manzon Allah, dole sai ka ji kana son annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuma ka ga manzon Allah, zaka ce wallahi tunda baba ta ta haife ni ban kafin shi ban taba ganin mai kyau irinsa ba, kuma bayan na gan shi ban ƙara ganin mai kyau kalarsa ba, sallallahu alaihi wasallam. To shi Nana Aisha tana cewa sahabbai sukan kasa sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kwarjininsa da haibarsa. Bari dai ƙarshen abin da suke cewa kalbadari lailatul qamari kashamsi haka dai suke faɗi. Amma ya manzon Allah yake, sai dai ka ji wancan ya shi yasa ka ji wancan yadda ya sifanta, sai ka ji daban wannan yadda ya sifanta, saboda kullun shi yana cikin taraki ne na Ubangiji a cikin komai, jalalarsa da jamalarsa sallallahu alaihi wasallam. To shi Hindu bin Abi Hala ya kasance ya iya sifanta abin da ya gani.
Wa ana arju an yasifa li minhu shay'an ata'allaqu bihi.
To kaji fa dan cikin gida fa, wanda shi fa in ka gan shi fa kamar ka ga annabi Muhammadu ne. Su biyu ne suna kama da annabi Muhammadu Rasulullah. Aka ce shi Sayyidina Al-Hasan, in ka gan shi daga kansa zuwa cibiyarsa, in ka gan shi sai ka ce ba magana, ya ɗauko annabi. Shi yasa Sayyidina Abubakar da ya zo ya gan shi yake cewa da annabi Muhammadu kake kama da babanka Ali ba. Sayyidina Ali yana wajen. Shi kuma Sayyidina Husaini in ka gan shi daga ƙasan cibiyarsa zuwa ƙafa sak, kamar an tsaya kaga ya karya. In kuma suka haɗe farjini kan farjini, jamala da jalala kan jamala, in suka zo suka zauna a hanyar, duk wanda ya biyu kwana yake, duk wanda ya biyu. To kaga wai ɗan cikin gida wai yana maulidin annabi, yana son a yi mai maulidin annabi, wanda tsakaninsa fa da annabi mutum ɗaya ne. Mutum ɗayan nan ita ce manzo Allah ya ce tsoka ta ce, amma ya ce ba abin da nake ƙauna nake so sama da naji ana sifanta min ya annabi yake. Shi ne wanda annabi sallallahu alaihi yake ɗaukan sa ba yake manzon Allah yana sallah zai dan farewa manzon Allah ka faɗa nan. Manzon Allah in ya sujjada zai dago, zai sujjada zai hau ka faɗan manzon Allah in ya dago sai manzon Allah ya ajiye shi tukunna sannan zai. Shine Bishehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa walaitiya kasib daini idlaini fawqa walaitiya kasib laiti ka Ja'far. To shi wannan to kaga yana son a mai maulidin annabi, a gaya mai manzon Allah me muke a maulidi ne? Ambatan annabi da sifanta manzon Allah. To ga sayyidina Husaini shi ya fara sallallahu alaihi wasallam. To ba abin da yake so sai da an sifanta mai wani abu daga sifan manzon Allah wanda zai yi riko da shi.
Qala.
Lokacin mu bai ba kuwa? Mu tsaya nan ko mu inda na ga uwa wajen tsayawa ne ko? Ko za mu samu wajen tsayawa? Mu je.
Qala.
Ya ce,
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fakhaman mufakhaman.
Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance fahman mai girma ne, mufakhaman abin girmamawa ne. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, shine shehu yake cewa menene?
كان خير الخلق فخما.
Wa qad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fi taqallu. Shi mai girma ne abin girmamawa.
Sallallahu alaihi
Yatala'ala'u wajhuhu.
Haka za ka ga fuskarsa tana wani walƙiya, tana shining walwal ɗau ɗau. Wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Hasken dukkanin albudur, dukkanin wani abu mai haske. To ka san asalinsa menene?
Hasken Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu
Huwal kullu minhu kull wal wara ajza'u. Sallallahu alaihi wasallam. To haka in manzon Allah ya fito, za ka ga gashi mai girma, abin girmamawa, dole sai ka kusur da kanka. Kana daga kai kuma za ka ga wani reflecting na haske yana fita wal wal ɗau ɗau, rana da kanta tana ni'imtuwa da hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Shi yasa in ya fito baka ganin inuwarsa. Sallallahu alaihi wasallam.
تلألؤ القمر ليلة البدر.
Kai, kwatankwacin yadda nake so zan sifanta maka yanayin yadda manzon Allah yake haske, yake walƙiya, yake walwali, yake shining. Irin kwatankwacin wannan misali ne, irin kwatankwacin yadda wata yake haske ran daren 14, lokacin da wata ya cika, za ka ga komai tangaran kake ganin sa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin hasken fuskar sa yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Balle wane rana wane wata wajen haske, ina sallallahu alaihi wasallam.
أطول من المربوع.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wato tsayi minal marbu'i, daga mai madare matsakaicin tsayi, wanda shi ba dogo ba ne kuma ba za ka ce mai gajere ba, ɗan haka ne. Manzon Allah ya fi shi, ya fi tsayi ga wannan mutumin.
Sallallahu alaihi
وأقصر من المشذب.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi takaituwa daga wanda za ka gan shi dogo zanzan gangan haka, zangarere kuma mai rama, almushazzab kenan.
عظيم الهامة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashinsa babba ne, eh, azimal hama.
رجل الشعر.
Kuma gashinsa kowane lokaci tajajje ne. Haka za a gan shi yala yala.
Sallallahu alaihi
Tajajje, ba za ka ce mai irin yalo yalo ɗin nan irin kan mata ba. Za a gan shi haka ya rawa. Gashin Annabi Muhammadu ba haka yake ba. Ga taushi, ga kauri, ga ƙanshi, ga baƙi. Eh, ga walƙiya, ga ƙyalƙyali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kuma ba za ka ce mai karangiya ba, ya ci kuɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Ina rajula sha'ani kuma taji ne daga halar Allah, haka Allah ya tsara shi. Yanzu Allah yana da sunna, yana da, ya ce yana da kum, yana da saboda sunnan ta mana ado fa. Sallallahu alaihi wasallam.
إن انفرقت حقيقته فرق.
To idan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya gashin nasa ya buɗe, shine haqiqatu sha'awar ra'as, idan ya buɗe faraka kawai sai manzon Allah ya saki gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi malam, yana saki zaka ga iska ce fa take zuwa ta ɗau gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana shiga ta tazarar gashi da gashi, tana shiga ita ma tana ni'imtuwa da wasa da gashin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, suke cewa kuma tsakanin gashi da gashi zaka dinga ganin reflecting ɗin haske yana fita, wai shi reflect hasken ta gashin yake fita ta ko ta ƙofar gashin, sai ka rasa ya abin yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, haka gashin Annabi yake.
وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه.
In ba haka ba kuma gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fala yujawizu sha'ruhu shahmata uzunai, gashin Annabi baya wuce nan ɗinsa. Shahmata uzunai, eh, yakan tufka shi aka biyu, wata ruwa ta ce yakan tufka shi uku.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In ya tufka shi ɗaya sai ya watso rabi gaba ya watsa rabi baya.
Allah.
Sai ka gan shi yani sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riskar da mu wannan kyakkyawan fuska, sallallahu alaihi wasallam.
إذا هو وفره أزهر اللون.
Iz
إذ
Ina wajen azharar launi, iza huwa farahu, idan gashin ma'ana ya cika kenan. Baya wuce shamatu uznai. Wasu kuma sun ce gashin manzo Allah har gadon baya haka yake, amma ruwaya da tafi gashin shugaba baya wuce daura da kunne, ko kuma suka ce in yi aski gashin baya wuce kunnensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
أزهر اللون.
Mai mabayyanin launi ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine fari ne, fari ne, amma ba fari gau kau, musharrabun bil humrati, abun cuɗanyawa da ja, da fari da ja da Allah ya cuɗanya, sai ya tashi sai ya ba da wata kala, kalar da haramun ne baki ya iya ce maka ga kalar da take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
واسع الجبين.
Mai yalwar goshi ne sallallahu alaihi wasallam. Goshin annabi mai yalwa ne ƙwarai. Eh, ba kuntatacce ba ne, domin yalwar goshi da yalwar kan yana bayyanar da wannan mutum mai basira ne, zaki ne. To annabi kuma shine shugaban masu basira duniya da lahira.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
أزج الحواجب.
Annabi sallallahu alaihi wasallam mai wato cikakken wato gashin gira ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
سوابق من غير قرن.
Gashin giran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka zaka gansu, ɗaya yana kan ɗaya, ɗaya yana kan ɗaya, ɗaya yana kan ɗaya, ɗaya yana kan ɗaya, sai ta baya sai ta cika. Da ta zo haka Allah ya mai ita, da ta taho nan ƙasa sai ta wani tanƙwara.
Sallallahu
Ta cika ga ta baƙa kuma min gaida ƙarami ba ta haɗe ba. A nan sai Allah ya raba ta da wata jijiya da allazi ya dogo bal gadabu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu suka yi wani abu haka daban, sai ya ga wannan jijiyar ta yi ja, ta raba wannan, ya take suna wannan kiran guda biyu, haka za a gani. Sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa duk inda wani gashin annabi Muhammad yake baki ne. Duk inda gashin annabi baki ne.
Sallallahu
Gashin kansa ya fi gashin girarsa kauri, gashin girarsa ya fi gashin makiftansa kauri nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashin makiftansa ya fi gashin hancinsa kauri sallallahu alaihi wasallam, kuma dukansu baƙaƙe ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A kansa suke a ruwaya, sai ruwayoyi daban suke cewa furfurar gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ruwaya ta ce 7, wata 17, wata 20 da wani abu. To wannan ita kuma furfura ba ka san da akwai wanda ta baiwa ce, akwai wanda ta wahala ce, akwai wanda ta tsufa ce. To duk annabi ba za ka ci wannan ba, ya wuce wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ado ne daga fada Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
بينهما عرق يدره الغضب.
To a tsakanin gira akwai wata jijiya wanda ya dubu hulgadabu, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ta ɗan sosu, sai ya ga wannan jijiyar ta yi ja.
Sallallahu alaihi wasallam.
أقنى الإرنين.
Mai zankwaɗe ɗan zankwaɗe ɗan zankaɗe ɗan harci ne annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
له نور يعلوه.
Da akwai wani haske da za ka inga gani yana tashi a kan hancin annabi Muhammad da fuskarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
ويحسبه من لم يتأمله أشم.
Haka in baka lura ba sosai, baka nutsu ba, sai ka zata wata gora ce doguwa da ta kwanta akan hancin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda cikakkiyar gora hanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da ita. A shan gora hanci.
كف اللحية.
Gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga laushi, ga taushi, ga ƙanshi, ga sanyi, ga shi cikakke ne cif.
Sallallahu alaihi wasallam.
أدعج.
Kuma idansa baƙin baƙi, farin fari.
Sallallahu alaihi wasallam.
A da aja shadidi sawadi sawadi hadakati.
سهل الخدين.
Dali alfammi ko sa'al kaddaini ya kawo maka. To annabi sallallahu alaihi wasallam mai wato sauƙin kundukuki ne. Kuma to haka kuma ta manzon Allah cikakke ne sumul, babu loɓa, babu tayanin muni.
Sallallahu alaihi wasallam.
ضليع الفم.
Eh, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakinsa mai girma ne.
Sallallahu alaihi
Larabawa suna zargi, suna yin zargi a cikin duk mutumin da yake da kankanin baki. A ga awon bakin ka ɗan ƙarami ya cuk, to abin zargi ne a wajen Larabawa. To manzon Allah bakinsa cikakke ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lefukan sun daidaita a ciki, kuma Allah ya jera mai wasu haƙora jerara, ga wata wushirya wanda in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mushi zaga wani haske yana fita ɗau. In ka ga haƙoran nasa wane kankara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mu samu wajen tsayawa lokaci.
أشنب المفلج الأسنان.
Eh, shugaba sallallahu alaihi wasallam wato mai hasken haƙori ne.
Eh, mufallajal asnani, kuma ga wushirya gaɗeriya.
Daqiqal masubati.
Kuma Allah ya yi wa manzon Allah ado a jikinsa. Za ka ga da ka kai wasu shekaru, za ka ga nan ɗinka duk buya-buya, ba kyan gani. Kai kanka wani zaman ka kalli kanka sai ya ga sai a hankali. To duk jikin annabi babu gashi.
Sallallahu alaihi.
Sai wani gashi na kudura da Allah ya wa manzon Allah ado da shi.
Sallallahu
Daga nan inda sarƙan mata take tsayawa. To daga nan Allah ya fara tsara wa manzon Allah wani gashi. Ɗaya yana kan ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya.
Sallallahu
A cibiya. To bayan wannan babu wani gashi.
Sallallahu alaihi
Kai ka san akwai wani karatu. Allah mun gode. Mu samu wajen tsayawa fa.
Ka anna
Ya kamata.
Nan ya kamata mu tsaya? To alhamdulillah. Allah ya ba mu dacewa. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa. Wanda muka yi kuskure mu ma abokansa ne, Allah ya yi mana afuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya muku luɗufi, ya wa iyayenku luɗufi, ya taimake ku a cikin karatuttukan ku. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyayenmu da shekhananmu Allah ya saka musu da alkhairi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara musu lafiya. Maulan mu shi mai zawi, Allah ya ƙara masa lafiya ya ja mu da kwanan sai da umma Allah ya ƙara mata lafiya ya ja mu da kwananta. Albarka annabi sallam. A ma wanda shi yake ɗaukar nauyin data duk shekara. Allah ya taimake shi, ya saka mai da alheri, ya sa mai a mizani, ya biya bukatunsa, ya shiga lamarinsa. Wannan zawiya ta mu Allah ya kafa mana ita, dukkanin alkhairanta Allah ya haɗa mu da shi, Allah ya sa kuma mun fara a sa'a. Dukkanin arziki da alherai Allah ya kawo mana, tuntuɓan harshe Allah ya ɗauke mana, Allah ya katartar da mu cikin abin da za mu ambata, kuma ya riskar da mu cikin sirrin dukkanin abin da za mu karanta. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. To an yi adda? Fatiha. Allah ya fata yi. Ya Ibrahim.
Ya ake kashe kashe.